Sunayen Allah guda huɗu da tasirinsu wajen jawo arziki da samun alkhairai matuƙa da gaske. Wannan shine maudu'in mu a wannan taƙaitaccen bidiyo. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana ce mana: walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Ubangiji yana da sunaye kyawawa, ku roƙe shi da su. Sunayen nan an rawaici hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda al-Imam Tirmidhi ya rawaito, ya kawo su ga sunan tun daga huwallahu allazi la ilaha illa huwa ar-rahmanu ar-rahim al-malik al-quddus as-salamu al-mu'min zuwa as-sabur. Waɗannan sunaye zaka samu kowanne yana dacewa da irin buƙatar da mutum yake da ita. Kuma sai muka ga annabawan Allah alaihimus salam in suka roƙi Allah sai su lalubo a cikin wannan sunan wanne ne daidai da buƙatar da suka roƙi Allah akan ta, sai su yi wa Allah kirari da shi. Daga nan aka gane dukkan irin nau'in buƙatar ka, to a cikin sunayen nan akwai sunan da ya dace da irin buƙatar ka, to in za ka yi wa Allah kirari sai ka yi wa Allah kirari da wannan sunayen. Sunayen da suke gaban mu guda huɗu ne: akwai Alkafi, akwai Alghaniyu, akwai Alfattahu, akwai Arra'ufu. Waɗannan sunaye guda huɗu, Alkafi suna ne mai zaman kansa, wato mai isarwa kenan, mai isarwa. Sunan nan Alkafi ana yin abubuwa da shi daban-daban. To amma a wannan zamanin yadda matsaltsalu suka yi yawa, musamman ta tattalin arziki, rashin samu da waye da waye, to kakan yi amfani da sunan wajen ije ƙunci na rayuwa. Da haka yana daga cikin manya-manyan sunaye da wato ake tasrifi da su wajen samun alheri a wannan zamanin, saboda yana da ƙarfi ƙwarai da gaske. Akwai wani magani da ya ƙunshi wannan sunan ma, wasu bayan Allah suna nan suna isti'malinsa saboda ya ƙunshi shi wannan sunan na Alkafi ɗin. Eh, saboda haka suna ne mai ƙarfi da ake jalabi da shi, da yawan mutane ba su lura da shi, amma wallahi yana da ƙarfi ƙwarai. Sannan Alghaniyu, wato wadata kenan, wadata kaga shi kuma dama kai tsaye ma wannan baka da bayani, tunda dama arziki ake nema, ake neman jalabi. Sai kuma Fattahu, buɗi, yawwa, a buɗo ƙofofin samu, ƙofofin shigowar alkhairai ta ko'ina ta ko'ina. Ra'ufu, jin ƙai, tabaraka wa ta'ala, kana cikin hali kana buƙatar a ji ƙanka, wato a yi maka, a buɗo ma ƙofofin arziki, a wadata ka, a ishe maka dukkan matsaltsalu. Kaga ko wannan sunayen guda huɗu, kowane suna kuma da hadimansa. To idan Allah ya sa ka riƙe wannan sunayen, ga adadin da zaka yanzu faɗa, ka riƙe su, tajallinsu ya bayyana a cikinka, to ba kai kanka ba, wanda ya raɓe ka ma sai ya ci albarkacin wannan wuridin naka. Wallahi al'azim, ba kai kanka ba, kai dama ba a magana, wanda ya raɓe ka ma sai ya ci albarkacin waɗannan aiki. Ya ake yin aikin? Ana karanta wannan wuridi, zaka ɗauke shi ne wuridi ma'ana kullum, dan so ake su narke a cikin rayuwarka sunayen. To kuma zaka karanta su ne da ya'un nida'i: ya kafi, ya ganiyu, ya fattahu, ya ra'uf, ya kafi, ya ganiyu, ya fattahu, ya ra'uf, ya kafi, ya ganiyu, ya fattahu, ya ra'uf. Haka zaka ta karanta kullum. Za ka karanta 2385, 2385, 2385 kullum. In ka ɗau wannan wurdi, wanda ya raɓe ka ma sai ya ci albarkacin sunayen, wannan sunayen sai ya yi nasantu da, sai ya tasirantu da kai, eh, sai ya ci arzikinsu, ba wai kai kanka ɗin ba. Allah ya datar da mu.